Ka gani, ba haka ake yi ba, ba haka ake yi ba. Wannan Ibn Zubair da ka gan shi ya taɓa yin sallar Idi a ranar da Juma'a ta daidai da Idi. Da ya sallar Idi sai bai fito ya yi Juma'a ba. Ba sa shiri da su Ibnu Abbas. Aka je aka gaya wa Ibnu Abbas, yana Kufa, yana Iraki, aka ce ɗan uwanku sahabbai da ke Makka, sallar Idi ta faɗo ranar Juma'a, da suka yi sallar Idi da safe ba su fito ba sai la'asar. Sai ce sun dace da sunna, haka Annabi yake yi. Amma fa akwai faɗa tsakaninsu, ba shiri, amma ita magana daidai ce. Mu'awiya ƙungiyar shi daban da ƙungiyar Aliyu, Aliyu da Ibnu Abbas ƙungiyar su ɗaya. Amma sai aka zo aka ce wa Ibnu Abbas, Mu'awiya in ya tashi sallar wutiri raka'a ɗaya yake yi. Sai ya ce ya dace da sunna, ai sahabi ne, ai malamin fiqh ne. Haka muke cewa, don mu ba 'yan ƙungiyar Izala ba ne, ko don mu ba 'yan Tijjaniya ba ne, ko don mu ba 'yan Shi'a ba ne, ba daidai ba ne don mun faɗa abu sai a ce ka Allah rabu da shi, ƙarya ne. A tsaya a dubi abin mana, akwai dalili? Idan wani theory ne, does it make sense? Abin akwai daidai a cikin shi, shikenan sai ka ce gaskiya ne. In yaso sai ka dora Albani zagi, tun da wannan ka riga ka saba bukuratan wa asila. Amma ita maganar da ya faɗi daidai ce ko ba daidai ba? In ka ce ba daidai ba ce, sai ka zo ka samu matsala a masallacin ka, sai ka ji wani ya miƙe a masallacin ya ce amma mu ma mun karanta a wuri ka ba. Yanzu zai zama ba tsakaninka da Albani ba ne, tsakaninka da mamunka ne. Saboda haka ku ji tsoron Allah. Kuna ganin abin da ya kai sarkin nan ya haka kawai wai don wane ne sai ce a rushe. To an zo an rushe, kuma yanzu ya ji malamin shi da ya yarda da shi ya faɗa mishi, sai kuma ya dawo yana cewa wallahi da na san abin haka ne da ban yi ba. Amma da har yake kewaye Ka'aba yana tsine wa sahabi akan abin da yake baka da tabbas. Malam sai ya ce fadalla hadha ala sawabi ma fa'alahu Ibn Zubair. Wannan sai ya nuna kenan abin da Abdullahi dan Zubairu yayi daidai ne. Falau turika lakana jayyidan. Ibn Kafirin ya ce kaga da Sarki Abdulmalik ya sa Hajjaj ya bar wannan Ka'aba yadda take, da abin ya fi alheri. Walakin ba'da ma raja al'amru ila hadha al-hal, faqad kariha ba'd al-ulama an yughayyira an halihi kama dhukira an amir al-mu'minin Harun. Ka lokaci yayi, ga matsala ta rage saura kaɗan, zan ƙarasa ta da baki, gobe ma ƙarasa ta, sannan mai alƙawarin da muka saba muka yi alƙawari. Abin da ya faru zamanin Sarki Haruna Rashid, sai ya kira malamai, daga cikinsu akwai Imam Malik. Ya ce don Allah ku bani shawara, kun ji dai irin ɗauki ba daɗi da muka gaba an yi game da Ka'aba da gininta a tarihi. Suka ce ƙwarai da gaske. Ba kwa ganin cewa in sake rusa Ka'aba, tun da dai shi kanshi wancan sarki ya yi nadama, mai da ita yadda Abdullahi dan Zubair ya yi? Kun fahimci tambayar jama'a? Imam Malik sai ya ce ran sarki ya daɗe, magana ka da ka faɗi daidai ce, amma ni ina ba da shawara a bar Ka'aba yadda take, kar kuma ta zama wurin wasan masu mulki. Wannan in ya zo ya rusa, wannan ya zo ya sake rusawa, to kuma sai mu gabar da wani abu. Don haka a batta a yadda take. In taƙaice muku jama'a, abin da ya ja kenan kaga Ka'aba har yau take a wannan halin. Iyakar dalilin kenan. Waɗannan bayanai duk da na karanto su yau, na karanto su cikin tafsirin Ibn Kafir ne. A gobe in mun fara darasi zan ƙarasa mana, sannan insha Allah ta'ala zan zo in kwatanta mana yadda al'amarin aikin hajji da umara yake. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓa ibadojinmu, Allah ya datar da mu, Allah ya zaunar da mu lafiya. Da wannan muke cewa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.